أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa musulmi, ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da yadda wasu suka ɗaura gamar yaɗa ƙagaggun falaloli a wannan addini namu na musulunci da yayata hadisan da ba su inganta ba da jingina su zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ga ya dace na tunatar da kaina da sauran 'yan uwa falaloli da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ne wa darasin namu take da falaloli tabbatattu daga hadisai ingantattu, wanda wannan shine zai zamanto darasi na ɗaya a wannan shiri. Falala ba ta tabbatuwa sai idan nassi ne ya tabbatar da ita. Tunani baya sa abu ya zamanto mai falala, ko kuma tunani ko hankalin mutum kawai ya sa ya ga wani abu kawai ya wabce shi ya sanya masa falala, sai in falalar ta fito daga nassi na shari'a. Domin hankalin ɗan adam, kamar inda ɗaya daga cikin 'yan uwa Malam Hamza Ɗiso yake cewa, hankalin ɗan adam bai da tsarki, domin zai iya yin daidai, zai iya gano daidai, kuma zai iya kuskure. Tabbas haka ne. Hankali yana zamantowa mai tsarki ne idan ya zamanto yana bin wahayi. Don haka na ga mu ware wannan lokaci mu rinƙa ɗan tattaunawa da tunatar da junanmu akan falalolin da suka inganta daga annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato wanda ya zo da su. Falalar da zan fara yin magana a kanta shine falalar shi kansa addinin musulunci, falalar wanda ya riƙi musulunci a matsayin addini. Zamantowa musulmi babu wata falala a doron ƙasa da ta kai ta matsayi. Ka zama musulmi wanda ya rusuna ya sallama wa Allah maɗaukakin sarki, wannan ita ce babbar falala a doron ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya labarta mana a cikin littafi, a cikin Alƙur'ani mai tsarki, cikin Suratu Ali Imran aya ta 19, inda Allah yake cewa: "Inna dina inda Allahil Islam." Lalle karɓaɓɓen addini a gurin Allah shine musulunci. Wato ka zamanto a doron ƙasa Allah ya azurta ka da zama musulmi, kana yin addinin da ya yarda da shi, wanda shine wanda zai karɓe shi a ranar lahira. Domin duk wanda yi wani addini ba musulunci ba, to zai yi asara, babba asara a nan gidan duniya da kuma ranar lahira. Domin a nan gidan duniya ba zai rayu rayuwa mai kyau ba, mai daɗi ba. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: "Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Duk wanda ya nemi wani musulunci a matsayin addini, to Allah ba zai karɓa masa ba, kuma shi a ranar lahira yana daga cikin asararru. Wato ka zamanto musulmi, wannan ba ƙaramar falala ba ce, ba ƙaramar ni'ima ba ce. Duk wata ni'ima a bayanta take, domin ita ce za ta gadon maka da samun nutsuwa a nan gidan duniya, da samun maka da nutsuwa a gidan lahira. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar inda ya zo a cikin Sahih Bukhari hadisi na 362 da Sahih Muslim hadisi na 111 daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Allahu akbar, Allah mai girma, ashhadu anni abdullahi wa rasuluhu, ina shaidawa lalle ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne." Thumma amara Bilalan, sannan ya umarci Bilal, fanada bin nas, ya shelanta wa mutane cewa: "Innahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslima." Abin sani, in ba wanda zai shiga cikin aljanna sai ran da take musulma. Ba wanda zai shiga aljanna sai rai musulma. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce.
Wannan falala ce idan ka samu kanka musulmi, ka gode wa Allah akan zamantowarka musulmi. A nan zan dakata, sai mu haɗu a darasi na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.